To fa wata sabuwa, sarki ya mutu a cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta, sai dai kuma kafin mutuwan sarkin ya bar wata wasiya. Shin wa yake gadon wannan sarki a cikin gidan sarauta? Yarima Mu'azzam ne ko kuma Yarima Bello? Kuma ta yadda muka gani yanzu a yanzu haka, wanda ya kasance shi ne Yarima mai jiran gado ba kuwa bane ba sai Yarima Mu'azzam, wanda kuma shi kuma ɓangaren Bello an ba shi hakimin da bai a taƙaice da mu iya cewa a yanzu zahiri nuna kamar da Yarima Mu'azzam shine zai gaji sarki. Shin hakan ne yake faruwa ko kuma a wannan wasiya da sarkin wanda ya mutu ya bari tana zama wato na kasancewa ta ɗora Prince Bello akan wannan karagata gadon sarkin? Ya kamata ku a cikin wannan bidiyo domin ganin irin tatabarza taki da yake faruwa bayan sarki ya mutu a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. Kasancewar ku a cikin wannan bidiyo zai sa kusan dukkanin wato bayan da muke so ku sani game da wannan shahararren shiri kuma mutuwar sarkin da ma dalilin mutuwar nashi. Amma ta yadda da cewa mun riga mun ga abin da ya faru a satin da ya gabata na yanda sarki ya yanke jiki ya faɗi, wanda wasu ke tunanin cewa ba kuma bane zai zama salar mutuwar sarkin sai wannan yanke jiki wato da faɗuwa na sarkin. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tashar, sai a daure a danna subscribe kana kuma ta malamin kararrawa. Hakan ne zai baku damar samun shirye mu da dora cikin wannan tasha ta Best Hausa. Sannan kar ku manta da taɓa like akan wannan bidiyo. Ka kamar yadda muke gani a satin da ya gabata, mun ga yadda sarki bayan ya samu labarin cewa wato sarkarsa ko kuma ce ‘'yarsa wadda ɗansa ko mu ce wato ɗan ɗan uwansa wato Prince Bello ne yake aura, Momee Gombe, wadda aka fi sani da Bintu a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta, ta samu juna biyu, inda daga nan ya fara tunanin cewa wannan ba ɗan da wato wannan mata ta aura zai iya zama na shine sarki, domin kuwa ɗan sarki ne, jikan sarki, tabbas zai iya ma sarki, saboda wanda ya haife shi ba kowa bane ba sai ɗan sarki, wato ɗan sarki Prince Bello. Hakan ne ma yasa wannan sarki ya yanke jiki ya faɗi bayan zuciyarsa ta buga da kuma hawan jininsa ya ƙara tashi, wanda daga nan kuma ya ce gagaran kunan kamar ta yadda yanke jiki faɗa kan gado, kamar da yadda muka gani a satin da ya gabata. Hakan ne ya kawo silar sanadiyar ƙarshen rayuwarsa a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. Kamar da yadda muka gani, bayan ya yanke jiki ya faɗi, ba a yi wata wata ba an ɗauki shi an kai shi asibiti, wanda kuma a ɓangaren Prince Bello bai ma san abin da yake faruwa ba, har ma wasu suna tunanin cewa bai kamata a fita masa ba saboda shi yana can yana sha'anin abin da yake gaban sana'a, wato ganin cewa matarsa wato Bintu ba wanda ya cutar da ita, domin shi yanzu ba kuma bane a ransa sai Bintu. Gaba da yanda muka gani a shirin da ya gabata, bai san da cewa wato dan uwan nasa ko kuma ce mahaifinsa yana kwance a gadon asibiti ba shi da lafiya ba, kuma rai a nan Allah komai na iya faruwa ba. Hakan ne ma yasa ran musu ya ɓaci, musamman ma mahaifiyarsa. Da ƙarshe dai Prince Bello, ko mu ce tsohon yariman Prince Bello, ya samu labarin cewa babansa ko kuma mu ce kanin mahaifinsa wato sarki na yanzu ba shi da lafiya kuma yana kwance rai a nan Allah. Hakan ne sa Prince Bello da wata wata bayi tattaki ya je har wannan asibiti, inda zuwa shi wannan asibiti ke da wuya wato dan kaɗan suka yi magana da wannan.